Hangen Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na Hangen Dala. Shiri ne da ke duba al'amuran siyasa tare da bada dama ga 'yan siyasar domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, Ahmad, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, Malam Muzammil, ya lamuran rayuwa?
To mun gode Allah, Allah ya ba mu mai amfani ruwa da ake Abun nan.
Amin summa amin.
Da yake ba lokaci, mu fara da leƙa batun hukuncin kotu da ake yanke hukunci a wannan rana. Ka san ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Party da na jam'iyyar PDP, wato Peter Obi da kuma Alhaji Atiku Abubakar, sun kai ƙara suna tuhumar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa bai ci zaɓe ba.
Batu ne da za a iya cewa yau ɗin nan su kansu alƙalai sai da suka shafe sama da sa'o'i 10 ana zabga turanci.
Tun ƙarfe 10 na safe aka fara zama, ba a karkare ba sai yanzu dai ana zabga turanci.
Ka gani, batu ne dama ka san da sai an duba can, an duba can, an duba, tunda dai watakila jihohi 36 haɗi da Abuja.
Justice Haruna Simon Tsammani shine alƙalin da ya jagoranci alƙalan wajen karanta wannan hukunci a wannan rana.
An fara ne da wato batun da ya shafi jam'iyyar APM, wanda ita dama lokaci guda aka ce abin da ta zo da shi abin nan ne da bature yake cewa pre-election matters. Ma'ana wani korafi ne da in ma za su yi shi kafin zaɓe.
Saboda haka ba shi da buƙatar a kawo shi nan. Kuma ina ga kafin mu shiga kai tsaye, Ahmad, akwai Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, yana gurin. Akwai mai ba shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro, Malam Nuhu Ribadu yana gurin.
Malam Nuhu Ribadu.
Akwai shugaban jam'iyyar APC Yana gurin.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ita kuma jam'iyyar PDP akwai gwamna Bala Muhammad ya wakilce su da sauran gwamnoni.
Ƙauren Bauchi kenan ba?
Kuma gwamnonin APC gaba ɗaya a gurin. Ita kuma jam'iyyar Labour Party akwai shugabanta Mr. Abure, shi ma yana wannan guri.
Duka dai ka san kowace jam'iyya za ta turo wakili ne domin dai ganin abin da zai faru a wannan lokaci.
To akwai tuhuma da ake wa shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima cewa kasan ana zargin wani ne ya riƙe masa kujerar kafin ya zo, sai ake ganin ya kamata a ƙwace wannan kujerar, ba shi ba ne, a ɗauko wannan na Malumfashi ne ko Masari
In za ka tuna Malam Kabiru Masari na jihar Katsina.
To ƙarshe dai kotu ta ce wannan ba wani batu ne da za a duba ba, ta kori wannan batun.
Gaskiya ne, ka san baya ga nan an zo kan batun shari'a su Peter Obi, wanda ita ma kanta ka san shari'a ce da kusan ta ɗauki hankali, an ɗauki tsawon lokaci ana ta buga ta.
Ita ma da ƙarshe aka kori Peter Obi, aka ce ba shi da wani hurumi a cikin wannan shari'a.
Gaskiya ne, kuma duk mafi yawanci za ka ga alƙalan suna dogaro ne da
sabuwar doka da aka yi ta mai suna Electoral Act Dab da zaɓe, ba a daɗe da yin ta ba aka shiga zaɓe, mutane da yawa ba san ta ba, amma wuni alƙalan suka suna ambato wannan sabuwar doka.
ta 2022. To kaga wannan sabuwar doka za a iya cewa ta sauƙaƙa matuƙa.
Amma shi Labour Party Obi ya ce bai yadda ba.
Wanda ya ce tuni ma lauyoyinsa sun fara shiri domin dai ɗaukaka ƙara.
To daga nan an kawo magana cewa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai yi karatu ba, takaddunsa suna da matsala. Kuma kotu ta ce ta gamsu cewa ya yi karatu, don haka ta karɓi wannan hujjojin da ɗayan jam'iyyar APC suka cewa wannan ba hujja bace da za a iya kada shi.
Akwai batun kaso 25 a jihohi da ake cewa shi ma kamar wani batu ne mai zaman kansa.
Musamman ma har da birnin tarayya Abuja da aka ce ta ba abin la'akari ba ce. Ita ma kamar kowace jiha ce, wannan batu na kaso 25 babu shi, shi ma Tinubu ya tsira a wannan ɓangaren.
Na haka kotu nan ɓangaren shi ma ta ƙara watsi da wannan batu.
Akwai tuhuma da aka yi wa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa yana da matsala ta criminal activity, ake cewa irin abu dai na rashin gaskiya haka, an yi zarginsa da wannan. To kotu ta gamsu da hujjar da APC ta bayar cewa shugaban 'yan sanda ya rubuta wasiƙa zuwa can America, kuma America sun ba da amsa cewa ba shi da wani kes, gaskiya an wanke shi, ba shi da wani abu kawai da aka zarge shi.
A don haka ita ma kotun kai tsaye ta ce ta wanke shi daga
Ta wanke wannan abu. Sai wasu takardu da aka ce na zaɓe wajen 18,000 wanda aka tura su ba daidai ba, ko dai ba stamp ko wani abu makamancin wannan, takardun ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku da aka tura gurare daban-daban sun kai 18,000. Shi ma kotun ta ce ba abin dubawa ba ne.
Ka san akwai wannan na'urar ta IReV wadda ake iya bibiya kai tsaye, za ga me yake faruwa a mazaɓarka, a jiha, local government da dai sauransu.
Eh, wato Atiku ne yake da wannan korafin cewa akwai sakamakon da ba a tuttura ta wannan ba.
Su ma kuma kotu ta ce hukumar zaɓe tana da damar yin abin da ta ga dama wajen.
Ba ma tana dama, cewa ta ita take da dama.
Ta zaɓi ta yadda za ta tura zaɓenta. Ta nan ne ta takarda ce, duk zaɓi ne a gare ta.
Ga hukumar zaɓe ba?
Duk yadda ta yi daidai ne.
To, ka san lokaci ne kaɗai zai iya rarrabe baccin makaho.
Ka san sai da muka makara har wajen ƙarfe 9 na daren nan muna jiran sakamako, mun sha turanci.
Ya to ai saboda kaga yadda ya ɗauko turancin, wannan ya karɓa, wannan ya tafi, wannan ya karɓa, wannan ya tafi.
To a nan Kano ana ji akwai 'yan majalisar tarayya da suka sami tsallakewa ko?
Ka san amma gabanin wannan akwai Sani Yalo Gurjiya wanda akan wannan batu na wannan shari'a ta yau ɗin nan ya ce suna da ta cewa.
Ina 'yan Kwankwasiya na jihar Kano, ku kwanta ku yi baccinku da munshari, domin na daɗe ina gaya muku cewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da izinin Allah da yadda Allah, sai ya shekara 8 ina gwamna a jihar Kano, domin 'yar mununiya ta nuna shari'ar da su Atiku Abubakar suka shigar da Ahmadu Bola Tinubu, yau kotu ta kori wannan shari'a. Da izinin Allah in an zo jihar Kano haka za a kori wannan ƙara da Gawuna da shi da mutanen Gawuna a matsayinsa na musulmi da ya kirin guma kaddara, domin ya fito ya ce duk abin da Allah yi wa al'ummar jihar Kano ya rungumi kaddara, she abin nan a baka ike. To da izinin Allah 'yan Kwankwasiya ku ci gaba da wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a, inda aka kori ƙarar su Atiku Abubakar, in an zo jihar Kano haka za a kori ƙarar su Gawuna. Da yadda Allah mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ci gaba da taya shi da addu'a, shekara 8 ine wa al'ummar jihar Kano ayyuka na alkhairi. Yar mununiya ta nuna jiya duk wani ɗan jam'iyyar NNPP da aka kai ƙara an kori ƙararsa. Akwai Abba Ganduje an kori ƙararsa, akwai wanda yake Abdulmumin Jibrin Kofa an kori ƙararsa, akwai wanda ya kai ƙarar mai girma Right Honorable Kabir Alasararin an kori ƙararsa. Wannan duk jam'iyyar NNPP ce ta yi nasara a jihar Kano. Ina kira ga Dr. Aliyu Musa Kibiya da ka yankin mu ka fito, na daɗe ina baka shawara a matsayinka na musulmi, a matsayinka na almajiri, ka yarda Allah baya sabon aiki, ka rabu da mutanen nan 'yan birnin nan. Idan ba su ziga ka ka je kotu ba, ba za su karɓi kayan aiki a hannunka ba. Amma ina baka shawara ka yarda Allah shi ike yin abu, ka tara 2027 inda rabanka sai ka kuma fitowa takara. Amma yanzu a yankin Ranabun Kura Kibiya magana ake ta Right Honorable Kabiru Alasararin. Akwai wani mawaki namu ina magana tirakira na jan wuya, tafiya daɗa haske take, mai girma Turaki, tafiya daɗa nisa take yi. Da yadda Allah, Allah ya riko da hannayenka, Allah ya shiga lamarinka.
To kaji Sani Yalo Gurjiya dangane da wannan shari'a.
A kasan a nan jihar Kano akwai batun 'yan majalisar tarayya wanda a batun Kiru da Bebeji Shi ma yau ya tsallake.
Abdulmumin Jibrin Kofa. An ce shi ne ya ci zaɓe kuma an kori wancan shari'a.
Wanda ɗan takarar jam'iyyar APC ya shigar yana ƙalubalantar nasarar tasa.
Wannan ta sa muka jiyo Alhaji Ali Sarkin Yaƙi wanda yake shugaban kansiloli na majalisar
kansiloli ta ƙaramar hukumar Bebeji ba.
Gaskiya ne, ya shigo yana nuna jin daɗinsa dangane da wannan nasara da suka samu.
Ko gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina taya mai gidana Dr. Abdulmumin Jibril Kofa a murnar nasara da ya samu. Kotu ta tabbatar da cewa zabensa ya ci halak malak, wanda kuma mu da muke 'yan jam'iyyar adawa, mu da ya kada kenan, ya kayar a zaɓen da ya wuce, mun san cewa gaskiya ya kada mu, tunda kamar misali a Bebeji Local Government akwai mazaɓa 14, Abdulmumin ya cinye mazaɓu 14 nan tas, har da mazaɓata ta Kuki ba inda ya faɗi. A Kiru akwai mazaɓa 15, ya ci mazaɓu 12 a Kiru, mazaɓa uku ce kawai bata zo ba. So kaga ya kamata a ce dukkanin yan uwanmu mun rungumi kaddara mai da cewa Allah shi ke bada mulki lokacin da ya so ga wanda ya so. So ina ganin mu tara gaba sake nema, amma wannan dai wata ishara ce Allah yake saukan mana, ya kamata mu zama masu karɓar kaddara. Ita kaddara ba wai sai lalle wacce kake so ko sai ma daɗi ta zo shine ka zama mummuni ba. A'a, Allah zai iya jarabtar ka da wani abin kana so kuma wallahi ba za ka same shi ba. Ya kamata gaskiya mu riƙa rungumar kaddara, muna tawakkali ga Allah subhanahu wataala, muna miƙa al'amuran mu ga Allah. So ina ba da shawara lalle lalle wannan ya kamata ya zama ishara mu rungumi kaddara mu kuma tara gaba. Ina taya shi murna yanda yake kyautatawa al'ummarsa na Kiru da Bebeji, yanda tunda muka san shi, to Allah ya bashi ƙwarin gwiwa na ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi.
To Ali Sarkin Yaƙi kenan, shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Bebeji.
Ka san shi ma sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Dan Bata ya shigo yana kira ga 'yan takarar jam'iyyar APC da su haƙura su rabu da kotun na
Da zuwa kotu. Ya ce maimakon haka tunda dai za a yi azumin nan shekara ɗaya biyu, ya ce in ma takwas ne dai a yi haƙuri a ɗan basu wani abu kawai su tafi su yi azumin su.
To ga dai Sani Garka Dan Bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji karar da muka kai Jobe an kore ta, wai har ma sai mun biya tara ta 200,000. Kuma sannan karar da muka kai Kabiru Alasar ba ita ma an kore ta, har ma ita ma sai mun biya tara. Ni a gani na a matsayina na zan ba da shawara a ɗauka da mu ɗaukaka karan nan, mu biya lauyoyi kayan aiki, gara mu haƙura kayan aikin da za a bai lauyoyin mu 'yan Gandujiya a bamu mu ji daɗin azumin nan kamar yadda suka shekara 8 suna azumi, mu ma mu shekara 8 ɗin ma muna Zaman ma na fuskanci zaɓen nan da aka yi ba taɓa zaɓe mai kyau mai tsafta a jihar Kano irin wannan ba. Kaga wannan katin da aka in ka je in ba akwatin ka ne ba, hoton ka ba zai fito ba. Sai ka je gurin akwatin ka hoton ka zai fito. Kuma an kai hoton ka ya fito ka saka, ba za a ƙara zuwa wani akwati ka saka ba domin hoton ka ba zai fito ba. To da haka nake ba mu shawara, dan Allah dan Annabi mu haƙura wannan azumi yanda suka yi karan 8 suna yi, mu ma mu shekara 8 ɗin muna yi ma wani abu ne mu tare a gaba an garaban mu sai mu dawo.
Batun Gawuna iskomin da ake batufa.
Ra'ayi ne ba za ka hana mutum ya ba, kowa da ra'ayinsa. Amma zaɓe ai aka ɗora mana ƙuri'a 100,000 da 30,000 da 3,000, kuma a ce wannan mutum zai dawo. Ya kamata an mafaɗin magana wawa ne, to mai jinta ya zama mai hankali, mai sauraron ta ya zama mai hankali. Da wannan zan koma ɗan batta nake bai ba da masu Ayuba shawara, ya kamata kai ma shari'an nan tunda kotun farko an jefar da ƙaran nan, to wannan ta biyu ka kula ka janye magoya bayan ka kayan aikin da za ka kai a gaba a kuma kora, to gara ka bari ka bai mutanenka. Saboda haka a kori 2023 kamar yau ne in muna raye. Wannan zaɓe gaskiya zaɓe ne ba a taɓa yin sahihin zaɓe irin wannan ba a Kano. Duk wanda ka ga ya ci zaɓe to ya ci, wanda ka ga ya faɗi to ya faɗi.
Dattijan Santoriya ta Arewa kenan, Alhaji Sani Garka Ɗan Batta. Amma ka san wannan na zuwa ne a gabar da gwamnatin jihar Kano ta cika kwanaki 100.
Yani ana ta munna da irin ayyukan da gwamnatin ta ce ta malala tsawon wannan lokaci.
Wannan ya sa muka jiyo Bakir Adamu Kibiya na taya murna ga gwamnan Kano bisa wannan kwanaki 100 da ya ce masu albarka.
Ba a za mu ce da wannan gwamnati sai godiya, domin iya kwana 100 nan mutanen jihar Kano sun fuskanci cewa lallai yau ta fi jiya. Ba don kuma saboda ka duba iya aikin karɓo Hasiya Bayero ma da aka yi kaɗai a ɓangaren lafiya, za ka san cewa wa'annan gwamnati ta fi waccan da ta yi. Ka je ka ga inda iyayen yara suke wa Injiniya Abba Kabir godiya ga wancan aiki da ya karɓo na wannan asibiti. Ko iya wannan kaɗai ka ɗauka, ka san cewa a kwana 100 Abba Allah ya yi aikin da waccan gwamnati shekara 4 ba ta yi ba. In ka bibiya ka duba kuma ka ga a ɓangaren ilimi, iya biya wa yara neko da ya yi, iya wannan aikin ma ba ya shiga wani aikin ba, wannan aiki ne mai zaman kansa. Aka zo aka ce an yanke kuɗin makaranta, duk wata makaranta take gaba da sakandare an yanke 50%, kashi 50 cikin 100 na kuɗin wa'annan ɗaliban da za su biya. Ka ga yadda yara suke san barka. A yanzu haka mutane wasu ma suna nan sun karkaɗe takardun za su koma da can ba su karatun ba ma sun karkaɗe su koma su karatu saboda wannan abin da sai muka. Yanzu fa a jihar Kano akwai makarantar da 15,000 ta ishe ka biya kuɗin registration na makaranta. Kaga iya wannan babu abin da zamu ce da gwamnatin nan kamsa alkhairi. Wannan auren zawarawar shi ma fa mai zaman kansa ne. Yanzu zabi ga Allah ka duba ka ga ma 'yan mata da suke zaune a gidan iyayensu da mata da zawarawan da suke zaune a gidan iyayensu. Ai wannan abin da za a yi ma iya taimakon wa'annan matan da zawaran da za a yi, wallahi Allah zai biya wannan gwamnatin abin da to ai daman shi Honorable Abubakar Usman Kibiya ya shigo aiki ne ga dangadan da Kwankwasiya, da mukami ba mukami, shi daman aikin yake. Kuma har ga Allah mun yadda mun amince cewa Abba Kabir Yusuf da Kwamar Abdulsalam Abubakar suna tare da wannan mai gida namu, kuma mun tabbatar cewa ko da ba mukami a hannunsa wallahi suna tare da shi.
To kaji Bakir Adamu Kibiya, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Aminu Black Gwale, lakabin bakinka da haske.
Tsohon SA a gwamnatin Gandujiya ba.
Ya ce su ba su ga komai ba a cikin waɗannan kwanaki ɗin.
Mu abin da za mu faɗa a nan jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan gwamnatin kowace jiha a Najeriya suna murna suna farin ciki, amma mu a jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kwana 100 na wannan gwamnati mai gajeren zango, babu wani abu da za su nuna a jihar Kano wanda suka taimaki al'umma ko suka gina ɗan adam. Manyansu da yaransu sai su ce sun yi fentin Hasiya Bayero, sun yi jan fenti, sun yi jan fenti a Coronation, sun yi ran about ɗin bakin Government House. Ba su da wani abu da za su iya gaya wa al'ummar jihar Kano sun yi. An ba su maɗuɗan kuɗaɗe maimakon su taimaki al'ummar jihar Kano su rage musu raɗaɗin yunwa da fatara da talauci da yunwa gida-gida, amma ba su yi wannan ba, sun buge da auren zawarawa da kai ɗalibai waje. To muna so mu gaya musu, wallahi in dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, duk mutumin da ya ci wannan kuɗin sai ya dawo da su, domin magana ake ta ci gaban jihar Kano, magana ake yi ta al'ummar jihar Kano. Yanzu kana gani a kwana 100 nan sun mai da Kano baya, sun rusa ilimi, sun rusa harkar lafiya, duk wani abu harkar matasa sun rushe, sun mai da Matasa 'yan jagaliya sun rusa shago sama da 10,000 a jihar Kano na 'yan kasuwa, sun janyo wa 'yan kasuwa asarar kuɗi sama da biliyan 200 a jihar Kano. Wa'annan mutanen sun mai da jihar Kano baya. Shi isa muke gaya wa Allah, nan ba da daɗewa ba ka kawo mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Garo domin su taimaki al'ummar jihar Kano. Kuma zawara wannan mun yi intabi da su, sun ce gwara su taimake su da abinci da abin da za su taimaki 'ya'yansu. Yau sun buge duk abin da suka yi mutanen nan, ba wani abu da za su iya ɗaukowa a kwana 100n nan da suka yi jihar Kano ko suka taimaki jihar Kano, suka yi wa al'ummar jihar Kano. Ka ɗauko underpass ɗin nan ta Sabon Titi, hanyar Fanshekara, yadda aka yi ramuka aka lalata ta, ake juya shara, duk dan Ganduje ne yayi suke wannan abun saboda baƙin ciki da hasada. To ku je ku sa nakiya da garma ku rushe gurin. Gadojin nan ba na Ganduje ba ne, na al'ummar jihar Kano ne.
To Aminu Black Gwale kenan na jam'iyyar APC, kuma 'yan gaba-gaba da alama sun ɗaura shirin yin azumi fa.
A to ai dan APC ne, ai ya samu shugaban ƙasa ya wuce ai.
To kuma duk da haka dai, amma a nan jihar Kano suna tabbatar nan na Gawuna is coming.
Shi ai ba a sa ranar yanke hukunci ba ko?
Tunda shi ma ka san batu ne da ke gaban kotu, kuma shari'a an ce mace ce da ciki. Mu je ga Yawo Ibrahim ɗan Cikawa.
Wanda shigo yana kira ga shugaban ƙasa da ya sake nazari game da rabon tallafi da aka yi na palliative. Tun bayan da aka janye tallafin mai ake bayar da tallafi, to wannan tallafi ya fara sauka da suke ganin tallafin fa bai zo musu yadda ya kamata.
Duk da su 'yan jam'iyyar APC ne.
Dan APC ne.
Eh, amma kuma yana cewa kamar ya kamata shugaban ƙasa ya sake yin nazari game da wancan batu.
Yau muna tafa da jan hankali ga gwamnatin tarayya. Ya kamata a ce mai girma Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ya tsaya ya duba wannan ba da kayan tallafi da yake, wanda ya bawa gwamnoni dama akan cewar su zo jihohi domin su rage raɗaɗi na hali da aka shiga ciki. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano mun duba mun ga cewar bamu da makoma, saboda duk abubuwan da ake bayarwa na rage wannan raɗaɗi da sauransu, gwamnoni aka ba dama. Kuma da aka ba gwamnonin nan, mun ga shi wannan gwamnan na Kano ma da ya kaddamar da kayan sa, iya mutanen su ne suke amfana. Mu kuma da muka zaɓi gwamnatin, muka zaɓi shugaban ƙasa, muka zo muka zaɓi duk wasu kujeru da ya A to, in ban zaɓe ba, ai na zaɓi uban gidansa, domin na zaɓi Asiwaju Ahmed Bola Tinubu.
Dama ka zaɓi gwamnan Kano a Kano?
Bola Tinubu ko ai ne uban gwamnoni na Najeriya gaba. Saboda haka ya kamata a duba.
APC ta bada kai kenan yanzu.
Bata bada ni ba.
Gashi kana cewa Tinubu a bai abin da ya kamata ba.
To ya kamata a ce in za a kasafin ka a jihar Kano a raba biyu. Idan an ba ɓangaren NNPP, APC ma gabata, domin ko ba kuma muka zaɓi gwamnatin shugaban ƙasa mai ci. Su a lokacin ma ya kan suka, domin suna ɗan takarar injiniya Rabiu Kwankwaso.
Ca nake shugaban jami'a Abdullahi Umar Ganduje zai karɓo muku naku.
Eh to, ko da dai zai karɓo mana, a matsayin mu na ƙananan 'yan siyasa wanda mu ya kamata a ce mun yi wa gwamnati tuni, mu kuma tuna wa su iyayen gidan namu, domin muka tuna masu suka ji shine za su iya nemo mana haƙƙin mu a gurin shi shugaban ƙasa, domin mutanen mu na APC su samu koma.
Tallafin rage raɗaɗi na palliative bai zo 'yan APC ba kenan.
Gaskiya mu bai zo mana a nan jihar Kano ba, domin babu wata ƙaramar hukuma da take jihar Kano da muka ji cewa ana bata wannan kayan tallafi.
Ba za ku je gurin gwamnatin Kano ku karɓa ba?
Eh to, ai abin da yasa ba za mu je gurin gwamnatin jihar Kano mu karɓa ba, saboda tsarin ba ta haka izo ba. Ka taba ganin jam'iyyar da ba ta haka ba tana bada abu ka je ka ce ta baka?
Ai ɗan jiha ne kai, su sun ce kowa suke ba.
A idan har shugaban ƙasa na kowa ne, to a zo a sa kwamiti kowace local gamma, a ce jama'a su fito, talakawa gaba ɗaya, kowa ya amfana.
Saboda haka kuna zargin gwamnatin taku ta APC ba ta yi tsarin da ya kamata ba kenan.
Ta yi tsarin da ya kamata, amma dai muna kuma tunasar da ita cewa ta kuma dubawa domin 'ya'yan jam'iyyar APC mu samu kuma. Domin idan ka duba za ga cewa a karamar hukumar Madobi babu wani mahaluki a jam'iyyar NNPP ko ɓangaren APC da yake taimaka talakan karamar hukumar Madobi da wuce mai girma Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso da mana baki mugunta dodon 'yan Kwankwasiya na karamar hukumar Madobi, domin yayi mun gani, kowa ma ya gani, ya taimaki yan APC, ya taimaki masu jan kan ma gaba ɗayansu.
Amma duk da haka kuka je kuka kare shi a takarar tarayya?
Ba ka da shi muka yi ba. Wannan takarar da ya mun kaddara Allah ne bai bashi ba, domin Allah ya bashi zai yi. Ai mutum baya baka sai dai Allah, sai dai mutum ya zai masu kuma da yadda Allah Musa Ilyas Kwankwaso zai yi nasara a wannan kotu da muka shiga mai albarka ta Tarabuna insha Allah.
To Yawo Ibrahim ɗan Cikawa kenan na jam'iyyar APC. To mu sake kome karamar hukumar Kibiya.
Inda muka samu bakuncin Yunusa Idris ɗin, wanda ya shigo yana godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar su na wannan yanki.
Bisa yadda ya yi musu aikin sola a wannan karamar hukuma.
Zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa wa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum godiya bisa wannan tagomashi da muka samu na sola, kuma an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin a wannan lokacin muna da buƙatar ta, kuma Allah ya kawo aka yi ta. Ya zan yi amfani da wannan dama wajen gode masa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kai matsayi gaba, Allah ya bai abin da yake nema. Mun gode, mun gode, Allah ya saka.
To kaji Nusa Idris Kibiya daga ƙaramar hukumar Kibiya ɗin.
Mu ƙara komawa jam'iyyar NNPP inda muka jo Buhari Abubakar.
Wanda ya shigo yana godiya ga gwamnan Kano bisa amsa kiransu da yayi kan aikin makarantar masu buƙata ta musamman a nan Kano.
Ya ce daga ran da ya kira, a ran da ya kira kashe gari aka je aka fara aiki.
Na zo in godiya bisa wani abin alkhairi gagarumi da ya faɗo. Wato ranar Alhamis na haɗu da wani ɗan uwa masoyi Almustapha Sharif. Ina godiya gare shi da kuma kwamishinan ayyuka da kuma kwamishina na ilimi. Daga kai musu korafi na akan makarantar mu ta Special Wato makarantar masu buƙata ta musamman na juwa shegari kwana ɗaya an ba da aiki mai ƙarfi, wato aiki ya fara motsawa, an je an fara an ɗin makaranta da ayyuka na alkhairi, an gigita ta da aiki. Kuma saura abin da ya shafi kayan karatu da musamman na masu buƙata ta musamman, wato wannan makaranta ta fuskanci ƙalubale mai tsanani a wacan gwamnati da ta gabata, kamar yadda na faɗa masa.
Kamar wani ƙalubale?
A takardar da muke rubutu na masu buƙata ta musamman ɓangaren lalurar gani, falle ɗaya sai ka rasa ta tsawon tam guda a wannan makarantar. Amma yanzu daga yau wannan abokin nawa ba shi sako ya je zauna da kwamishina a ranar washe gari har aiki ya fara motsa a wannan makaranta. Shine yanzu in godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kada fa a ce wala Allah kun zama kaza ci goge baki, duk abin da aka yi muku a baya kuka zo kuka yaba, yanzu kuma kun zo kuna
Ni ban taɓa zuwa na yaba ba, in dai game da Tudun Maliki ne, duk wanda ya zo ya yaba a wancan tsohon gwamnatin zaluntar me.
Kamar yaya?
Abin da nake nufi ba a komai ba, makarantar nan ta sha wahala, amma wannan gwamnatin mun ga alama ta san mu taimaka wannan makaranta.
Duk da kulawar da ake cewa gwamnatin da ta gabata ta ba wannan ɓangare.
Waye ya ce ka taba ji? Ni ban taba ji ba. Wannan gwamnatin dai gashi ta zo ta taimaka, kuma Allah ya saka da alkhairi.
An fa ce fa har da ciyarwa fa duka aka haɗa aka yi muku.
Ciyarwa dama duk makarantar boarding ana bata abinci, amma wannan makarantar baya ta samu harkar abincin ya baya, sannan kuma shi kayan karatun mu babu, sannan gine-gine duk babu, asali ma har yanke ta ma an yi an sai da wani guri.
Amma fa an ce fa an kawo kayan karatu na zamani wanda wala Allah za su sauƙaƙa muku wajen koya da koyarwa.
Ni ban gansu ba. Takarda dai na gama da za mu yi rubutu, ba wai wacce za a yi note ba, wacce za a koyi karatun ma falle ɗaya wahala take wa ɗalibai. Amma yanzu insha Allah muna ganin alama, ko in ce ma an ma fara, gashi mun tabbatar.
To ai tunda ba a gani ba an yi a zo a yi gaggawa ba.
A gashi yanzu ka je makaranta ana ta aiki, wallahi aiki ya tabbata.
To kaji Buhari Abubakar.
To ka san irin wannan gabar, musamman a wannan kwanaki 100 akwai ƙungiyar ɗalibai inda muka jiyo Mai magana da yawun ƙungiyar ɗaliban ta Jami'ar Bayero a nan jihar Kano, Comrade Umar Hamis Kofar Na'isa.
Ɗan gwagwarmaya ko? Lalle kuwa, wanda shigo yana yaba wa gwamnatin Kano a madadin ɗalibai na Kano na biya musu kuɗin makaranta da aka yi baki ɗaya.
Ya ma auna gwamnatin gaba ɗaya, ce a kwana 100 bari su ga me gwamnatin ta yi, sai ya ɗauki ɓangaren ilimi.
Al'ummar jihar Kano da ɗalibai da kuma duk masu kishi sun fara gano cewa Juma'ar da ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, wanda jagorori akan fara ɗora su akan mizani a ba su makin a zo a gani ko kuma aka san haka a kwanaki 100 farko. To yau sai gashi a tunanin da ake ko gwamnati ta zo da wato a ba kuɗi a ƙasa, matsalolin tattalin arziki, grant ɗin ake samu daga gwamnatin tarayya yayi karanci. To amma duk da haka sai gashi mai girma gwamnan jihar Kano yayi kan jiki kan ƙarfi, alƙawarukan da ake ganin an ɗauka musamman kan ɗalibai da bawa ilimi fifiko, wanda dama suna ikirarin kullum shine tsarin gwamnatin. To tunda gwamnatin baya, gwamnatin da suka to a tsarin ta cewa ilimi shine abin fifiko, to sai gashi gwamnatin ta bawa ilimin fifiko, domin a halin yanzu a ɗan kwanaki 100 na kaɗai abin da aka wa ilimi, an wa ilimi gata a jihar Kano, kuma muna fatan abin ya ɗore. Kaga yanzu in za mu ta lissafa abubuwan suna da yawa, amma mafiya girma, mafiya muhimmanci, masu tasirin da mu muka ji mun gamsu da hakan shine lokacin da gwamnatin tarayya ta ƙi kasa kunnanta, ta ƙi tallafa wa ɗaliban nan, ta sa kuɗin registration ya ta'azzara a jami'o'in da gwamnatin tarayya kamar jami'ar Bayero, aka yi ƙarin kuɗin registration. Gwamnatin jihar Kano ita ta buƙaci jami'ar Bayero ta ƙara wa'adi. Bayan ta ƙara wa'adin kuma gwamnatin jihar Kano ta ware zamba kuɗi sama da miliyan 700 a biya wa ɗalibai 7,000 waɗanda suka gaza biyan kuɗin registration, wanda 'yan asalin jihar Kano ne. Ba a yi nisa ba, gwamnan Uba Sani na Kaduna shi ma ya rage kuɗin registration kashi 30 30, amma gwamnan Kano sai ya girgiza ya ce to shi kashi 50 50 ma ya rage ga kuɗin registration na makarantun da tertiary institution sai ƙarshen jihar Kano. Sannan kuma an kuma ci gaba da kai ɗalibai ƙasashen waje, wanda dama tsarin nan an yi shi a baya. To kaga wannan abin yana cewa nan da wasu 'yan shekaru jihar Kano za ta yi fice a ɓangaren ilimi. Wato kurin da ake mana ana cewa ai jihar Lagos da sauran jihohin yankin Yarbawa da jihohin yankin Kudu sun mana nisa ta ɓangaren ilimi. To wannan tsarin na gwamna Abba Kabiru Yusuf, idan an ɗore kuma an sanya ido kuma an tabbata cewa duk abin da aka ware, an tabbatar cewa mun san Abba Kabiru Yusuf ba zai wasa ba, duk wanda ya bawa alhaki zai tsaya da tabbatar cewa ya sauke haƙƙinsa. To amma a sanya ido a tabbatar cewa abin nan an gan shi a ƙasa, kuma a ce bawa ilimin mai fifiko, sannan kuma a dawo a waiwayi ilimi na tushe, wato ilimin primary secondary, wanda shine foundation, wanda shine wato ginshiki, tushen asalin farko.
To kaji Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa.
Ga gwagwarmaya kuma ga makaranta.
Gaskiya ne, to Allah ya sa a gama lafiya.
Amin summa amin. Wassalamu alaikum.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, inda muka kasance da Ahmad Rabiu Jayin, a madadin Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.